Inda jannatul ma'awa iz yaksha sidrata ma yaghsha. Ya ga ayoyin ubangijinsa, lalle ya ga wato ainihin abin da idan sai gani ɗin nan ba ƙarya ba ne ba, shine zuciyarsa ta har da shi. Iz yaghsha sidrata, yayin da yake lulluɓe itaciyar, ma ya gasha irin abin da ya lulluɓe ta, irin ababen mamaki da ya gani. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Isra'i, ya ga wata irin itaciya mai manya-manyan ƴaƴa kaza kaza, mai ganye iri kaza, kamar lu'lu'i, kamar zinariya, kamar kaza, ga kofi kaza, ga menene kaza, duk cikin hadisin Isra wal Mi'raj. To wannan shine abin da ya lulluɓe bishiyar wanda manzon Allah ya gani. Ma zagal basar, lalle ganin sa bai karkata ba, wa ma taga, ko bai ƙetare inda ake buƙata ba, sallallahu alaihi wa sallam. Dama Allah ya kai shi ne dan ya nuna masa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu, saboda ne linuriyahu min ayatina, mun kai shi wurin dan mu nuna masa wani sashi na ayoyin mu, inji Allah. Wannan ayoyi ku da ya gani, gashi ya ga mala'ika Jibril a siffarsa ta mala'ika, lalle aya ce ta Allah. Gashi ya ga Sidratul Muntaha, lalle aya ce ta Allah. Ga ababen mamaki da ya gani tattare da wannan Sidratul Muntaha din, duk ayoyi ne na Allah. Linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra, hakika ya ga ayoyin, ya ga wani sashi na ayoyin ubangijinsa, al-kubra, manya manya. Min ɗin nan ta baidiyya ce, ma'ana ba dukkan ayoyin Ubangiji ya gani ba, wani ɓangare aka nuna masa. Shi yasa aka ce ma zagal basaru, ana nufin daidai abin da ya kalla din ya kalle shi kallo mai kyau, ganin sa bai karkata ba. Wa ma taga, sannan ganin sa bai ƙetare ya je ya kallo abin da ba a ga daman nuna masa ba, ya tsaya daidai inda aka tsaye da shi. Kaga ladabin manzon Allah kenan, ma zagal basaru wa ma taga, wato ganin abin da aka ce masa kalli, lalle ya kallata bai kauce ba, yayi saitin sa da kyau, ya kalle shi kallo na itibari, kallo na ɗaukan izina, kallo na amfanuwa da ayoyin Ubangiji. Sannan wa ma taga, bai ƙetare inda aka ce ya kalla ba, saboda ladabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Ma zagal basar wa ma taga laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra, hakika ya ga wani sashi na ayoyin ubangijinsa masu girma. To shikenan, ina tare da kuka waɗancan ra'ayoyi guda biyu har yanzu ko? Yanzu muna neman alƙalanci, me ake nufi da summa da nafata dalla fa kana qaba qausaini aw adna, ya kuso ya ƙara matsowa har yanzu tsakanin shi da shi tsawon zira'i biyu ko abin da bai kai zira'i biyu ba. Wane ne ya matsa kusa da wani? Mun ce waɗansu malaman sun ce mala'ika Jibril ne ya matso kusa da manzon Allah, waɗansu malaman kuma sun ce a'a, manzon Allah ne ya matsa kusa da Ubangiji har ya samu daman ganin sa. Kun fahimta da kyau? Ga hadisi cikin sahihul Bukhari, an Masruqin qala qultu li Aisha radiyallahu anha. Masruq ibn al-Ajda ɗaya daga cikin tabi'ai ne, ɗalibi ne na ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Yake cewa na ce da Aisha Ummul mu'minin, ya ummatahu, ma'anarsa ya ummi, ya mahaifiyarmu, domin matan annabi gaba ɗaya iyaye ne ga mummune gaba ɗaya. Hal ra'a Muhammadun rabbahu, shin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga ubangijinsa? Fa qala, sai tace laqad kaffa sha'ri mimma qult, tace wallahi ka sa gashi na duk ya mimmiƙe saboda abin da ka faɗa. Wace irin tambaya ce wannan? Ka sa gashin jikina duk ya miƙe kamar kaya. Aina anta min salatin man haddathaka hunna faqad kadhaba. Yace tace ga al'amura guda uku, duk wanda ya faɗa masa su ka tabbatar ƙarya ya maka. Al'amura guda uku, duk wanda ya faɗa ma ka tabbatar ƙarya ya maka. Na farko, man haddathaka anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu faqad kadhaba. Duk wanda yake ma annabi Muhammad ya ga ubangijinsa, ƙarya ya maka. Thumma qara'at, bayan ta faɗa haka sai ta karanta wannan aya, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab. Ayoyi guda biyu ta kafa hujjar. La tudrikuhu al-absar tana cikin suratul An'am, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan tana can ƙarshe ƙarshen suratul Shura. Ma'ana babu yanda za a yi wani dan adam Allah ya magana da shi kiri da muzu sai dai ta fuskar wahayi ko ta bayan hijabi ko ta kaza, kamar yadda muka yi bayani lokacin da muke cikin ƙarshe ƙarshen suratul Shura. Ina fatan kun fahimta. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa man haddathaka annahu ya'lamu ma fi gadi, wanda ya baka labarin annabi ya san me za a yi gobe, faqad kazaba, shi ma ƙarya ya maka. Thumma qara'at, sannan ta karanta wannan aya, wa ma tadri nafsun ma za taksubu gada. Na uku, wa man haddathaka annahu katama, Duk wanda ya ce ma manzon Allah ya ɓoye wani alheri bai faɗa wa al'umma ba, faqad kazaba, ƙarya yayi. Thumma qara'at, sannan ta karanta wannan aya: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Sai ta ce walakin ra'a Jibril alaihi salam fi suratihi marratayn. Sai dai manzon Allah ya ga mala'ika Jibril a siffarsa ta mala'ika sau biyu. So na farko a farkon wahayi, so na biyu a daren Isra'i, wanda shi aya take nufi da take wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Ina fata an fahimta. Yan cikin ma'anoni guda biyu kun ga al'amura sun fara fitowa ko? Sun fito mako? Wani hadisin cikin Bukhari daga Aisha, Allah ki kare da gare ta, tace: man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama, walakin qad ra'a Jibril fi suratihi wa khalqihi saddan ma bayna al-ufuq. Tace duk wanda yake manzon Allah ya ga ubangijinsa, tace ya girmama ƙarya, domin dai manzon Allah ya ga mala'ika Jibril ne a cikin surarsa da aka halicce shi, a cikin halittarsa, saddan ma bainal ufuqi, ya toshe abin da ke sararin samaniya sai da in ya ɗauka kansa ba zai ga sama ba. Shine fastawa wa huwa bil ufuqil a'la, zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la, yana al ufuqil a'la ɗin sannan kuma sun madana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Kun fahimce ni da kyau? Wannan hadisi na Aisha gashi nan duk a cikin Sahihul Bukhari ne. Sannan sai hadisi cikin Sahih Muslim. An Abi Zarrin kala, Abu Zarr Gifari, Allah shi kare da gare shi, ya ce: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah, hal ra'aita rabbak, shin kaga Ubangijinka ya manzon Allah? Hal ra'aita rabbak, kaga Ubangijinka? Kala, sai manzon Allah ce: nurun anna arahu. Yace haske kawai na gani, ta yaya zan ga Ubangiji? Nurun ɗin nan suka ce fa'ili ne, ana kaddara masa fi'ili. Hala baini wa bainahu nurun anna arahu, wani haske ya shiga tsakanina da shi, ta yaya zan iya ganin sa? To gashi manzo Allah da kansa ya ce bai gani ba. Matarsa wadda ta fi kowa fa da kusa da shi cikin matansa ta ce bai gani ba. Wanda yake ma ya gani yayi ma Allah ƙarya, yayi wa manzon Allah din ƙarya. Kaga duk wannan shine irin ababen da in ba dan mun kawo hadisi kun ji tamfar rana da lokacin azhar, sai wani ya ce Jafar ya ce kaza. Shi kenan sai waɗansu malamai su bi unguwa unguwa, waɗansu Yahudawa sun zo daga Madina sun ce kaza. Kaga dai ga hadisi ga nan cikin Bukhari, ga nan cikin Muslim. Kaga inda mutum yana so ma ya kure mu ya more, gobe sai shiga talabijin ya ce hadisin da aka karanta ga Bukhari babu shi, ƙarya ne. Ko a kawo Ja'far din, a kawo shi gidan mai girma Shehun Borno, ya zo ya nuna Bukhari, ya nuna hadisin magani. A kawo shi, in ya kasa kawowa Shehu ya hukunta shi. Wallahi na yadda Shehu ya hukunta ni. Amma ba za su iya ba, ba za su iya ba, shine suke zage-zage. Allah, ba za su iya ba. Ayar inda Sidratul Muntaha, wani hadisin cikin sahihi, cikin Sunanin Nisa'i, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wajen wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, Nasa'i ya fassara wannan ayan cikin littafinsa, ya ce manzon Allah ya ce: ra'aitu Jibrila inda Sidratil Muntaha lahu 600 janahin yatanasaru minha tahawilud dar ko addur. An gane ko? Mala'ika ke cewa, manzon Allah ke cewa hakika na ga mala'ika Jibril a wurin Sidratul Muntaha, yana da fuffuke ɗai-ɗai har 600. Yatanasaru minha tahawilud dur. Ita wannan Sidratul Muntaha din, daga kowane sashi nata ganye na faɗowa a siffar zinariya. Shine iz ya gishe sidrata ma ya gisha ɗin, zinarin da ke lulluɓe da ita. Ina fatan kun fahimta. A wani hadisin daban cikin Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce: lamma usriya bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam untuhiya bihi ila Sidratil Muntaha. Lokacin da aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daren Isra'i, an je ƙarshe da shi zuwa Sidratul Muntaha. Tun da zaman ce Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha a hawa na nawa take? A sama ta nawa take Sidratul Muntaha din? Wannan hadisin zai faɗa, sai ce wahiya fi sama'i sadisati. Sidratul Muntaha din tana Sama ta shida, ilaiha yantahi ma yu'raju bihi min al-ardi, duk abin da aka ɗauka daga ƙasa za a kai sama, a nan yake tsayawa, a nan ne zai tsaya. Fa yuqbadu minha, a nan za a karɓi abin. Wa ilaiha yantahi ma yuhbatu bihi min fawqiha, duk abin da aka taho da shi daga sama daga wurin Ubangiji kuma a nan zai tsaya. Daga nan kuma wanda za su karɓa su yi ƙasa da shi, za su karɓa su yi ƙasa da shi. Na sama in ya tafi a nan zai tsaya, in akwai buƙatar a ƙara yin sama kuma a yi wani sabon bayanin kuma na ƙasa idan ya tafi. Kun gane ko? Fa yuqbadu minha kala iz yaghsha sidrata ma yaghsha, yayin da abin da ya lulluɓe bishir ya lulluɓe ta, kala firashun min zahab, ga bayani ya fito, firashun min zahab, waɗansu ƙwarika suke tashi amma kuma na zinariya ne, su tashi da kan wannan ganye su faɗa kan, su tashi da kan wannan rishi su koma can guda. Kala fa utiya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salatan, ya ce aka biyo manzon Allah al'amura uku, utiya salawatul khams, an ba shi salloli biyar, wa utiya khawatim suratul baqara, an ba shi khawatim suratul baqara, ƙarshen suratul baqara, wato amana rasul zuwa ƙarshe, wa gufira liman lam yushrik billahi min ummatihi shay'a al-muqhimat, kuma dukkan wanda bai yi shirka cikin al'ummarsa ba an gafarta masa da al-muqhimat, su ne al-kaba'ir, in dai bai shirka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan shi kuma Imam Muslim ya rawaito shi. Wani ya ce Allah sa mana ciki, amin. A kara ko a bari haka, bari mu kara hadisi ɗaya, bari mu kara hadisi, bari mu kara hadisi ɗaya ɗaya kawai. Shi ma ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce ra'aitu lailata usri bi Musa, a daren da aka Isra'i da ni na ga Annabi Musa alaihi salam, rajulan adam, mutum ne wanda yake da launi wanda yake ba ja ba ba baki ba, tsakatsakiya kamar wankan tarwada, shine adam. Tiwalan, mutum ne mai tsawo, ko tuwalan, mutum ne mai tsawo, ja'dan, gashin sa haka a caccakuɗe yake, wato ba mai kakken gashi ne da shi ba, irin wanda yake a sassarkafe da juna. Ka annahu min rijali shanu'a, kai ka ce mutum ne daga cikin kabilan shanu'a, wata kabila ce sananniya a cikin Larabawa. Wa ra'aitu Isa, kuma na ga Annabi Isa rajulan mardu'an, mutum ne tsakatsakiya, baka cewa dogo ne baka cewa gajere ne, mardu'al khalqi, kuma ma girman jikinsa tsakatsakiya ne, shi ba kato ba shi ba siriri ba. Ila al-humrati wal bayadi, an gane ko, launin sa wato fari ne amma mai sirkin jaja jaja. Wa ra'aytu malikan khazinan nari, na ga wato mala'ikan da ake kira Malik mai tsaron gidan wuta. Wa Dajjal, kuma na ga dujal fi ayatin arahunna Allah iyaya, cikin ayoyin da Allah ya nuna mun su. Fala takun fi miryatin min liqa'i, kar ka kasance cikin shakka dangane da abin da Allah ya maka wahayi na cewa zaka sadu da shi. Qala Anas wa Abu Bakr عن النبي صلى الله عليه وسلم تحرس الملائكة المدينة من الدجال. أكرشان حديث عبد الله أنس بن مالك da ƙarshen hadisin Abu Bakrata, sai suka ce manzon Allah ya ƙara da cewa ita Madina mala'iku za su tsare ta, dujal bare su samu shiga ba. Kaga duk irin waɗannan hadisan su ne zaka fassara aya da su, sai ka fassara daidai ba da ka tare ka fassara san rai ba. Ina fata an fahimta. Wato kaga babban matsayi da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan daren Isra'i da daren Mi'raji da inda aka kai shi da waye gani da sauransu. To sai Allah ya ce afara'aytum Lata wal Uzza, ku bani labarin gunkin Lata da gunkin Uzza, wannan gunkin naku, ku bani labarin tasirin su, ku bani labarin cancanta su da bauta, shin kuna ganin sun cancanta a bauta musu? Sai ce.